Masu kallonmu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu, inda za mu soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban kasa, inda a ranar jiya ne shugaban kasa, shugaban majalisar keton kasa CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, ya jagoranci wani zama na shawarar majalisar ministoci da ta gudana a fadarsa. Zaman ya samu halartar Prime Minister, shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine. Yayin wannan zaman an wato zartar da muhimman kudurruka na gudanar da ayyuka na gari a wannan kasa ta mu ta Nijar, yayin da kuma aka saurari sanarwoyi kuma aka gudanar da naɗe-naɗe a mukamai daban-daban. Alhaji Abakar Bizo ya fassara mana wannan zaman na ranar jiya Talata.
A fuskar ofishin ministan kuɗi da tattalin arziki, taron majalisar ministocin ya yi na'am da ƙudurin doka da ya kawo gyaran fuska domin tumfaye dokar nan da ke ba da dama don sa ido a kan hita da kuma shigar kuɗaɗe aljihun gwamnati. An yi hakan ne kafin a girka kotun ƙasa wacce take kula da wannan aiki da kuma buga rahoto akan yadda gwamnati ke samun kuɗi kuma da irin yadda ake kashe su wajen ayyukan ginin ƙasa. A fuskar ofishin ministan cikin gida da na ofishin ministan ma'adinai da na ofishin ministan arzikin man fetur da kuma na ofishin ministan da ke kula da makamashi, dukkaninsu an ɗau ƙudurorin dokoki ne waɗanda suka kawo gyaran huska dangance da zamansu da kuma zartar da ayyukansu daidai wa daida. A fuskar ofishin ministan ilimi mai zurfi, taron majalisar ministocin ya yi na'am da ƙudurin doka da ke gindaya sharuɗan amfani da asusun nan da ake gudanar da ayyukan bincike na kimiyya da fasaha a cikinsa, asusu mai suna FARSIP. Dangance da haka, an kawo sassauci sosai domin ba da dama ga ɗalibai da kuma malaman jami'o'i daban-daban na ƙasar nan domin su samu amfana da waɗannan kuɗaɗe na asusun wajen gudanar da bincike-binciken da suke yi na kimiyya da fasaha da kuma ilimi mai zurfi. A fuskar ofishin ministan raya birane, taron majalisar ministocin ya yi na'am da ƙudurin doka da ke bayanin yadda gwamnati ta karɓe hilin nan na can unguwar Tallage mai lamba 8775, filin da za a yi amfani da shi domin gina dandali na musamman na ceton ƙasa, dandali na fagen daga, wanda kamar yadda kuka sani a ranar 28 ga watan Yulin da ya gabata na shekara 2023, wannan hilin shine aka yi amfani da shi a nan babban birnin Yamai domin gugurmayar ceto ƙasar nan tamu da kuma tabbatar mata da cikakken 'yanci. Daga nan sai aka naɗa waɗansu manyan jami'ai na ma'aikatun gwamnati daban-daban. Bayan haka kuma an saurari sanarwoyi daga ministoci kamar haka. Sanarwa ta farko an saurare ta ne daga ministan matasa, wanda ya yi sanarwa a game da yadda Nijar ta samu halartar karo na 21 na wasannin gargajiya na ƙasar Burkina Faso da suka gudana daga ranar 27 ga watan Afrilu zuwa ranar 4 ga watan Mayun nan da muke ciki a birnin Bobo Dioulasso na ƙasar ta Burkina Faso. Nijar ta halarci taron ne a babban matsayi na gayyatar da aka yi mata ta musamman domin baje kolin harkoki na al'adun, domin baje kolin al'adun gargajiya na ƙasar nan baki ɗaya. An saurari sanarwoyi guda biyu daga ministan da ke kula da sha'anin ilimi mai zurfi. Sanarwa ta farko ya yi ta ne akan kuɗaɗen da ya kamata gwamnati ta zuba na karatun ɗalibai 'yan Nijar a ƙasashen waje, inda kai tsaye mai girma shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, ya ba da odar a biya waɗannan kuɗaɗen baki ɗaya saboda ɗaliban Nijar su ci gaba da wato neman iliminsu cikin kwanciyar hankali da wadata. Sanarwa ta biyu ministan ya yi ta ne dangance da kwangilar da gwamnati za ta bayarwa domin sayan cimaka da kuma kayayyakin karatu na ɗalibai a jami'o'i daban-daban na ƙasar nan. Bayan wannan sanarwar ne aka kawo ƙarshen wannan zama na taron majalisar ministoci na jiya.
Idan mun duba ajandar Firaminista, inda a wannan rana ta Laraba ne Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, shugaban gwamnatin CNSP, a yau innan ya ba da dama domin a gana da shi a ofishinsa. Firaminista ya gana ne da shugabannin tawagar tanta, wato ofishin da aka kafa da ke kula da alakar da ke tsakanin ƙasar Nijar da kuma tarayyar Najeriya, wanda yau sama da shekaru 53 da ake gudanar da irin wannan alakar. Wannan tawagar dai ta zo ne domin ganawa da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, musamman ma domin mika gaisuwar ban girma da kuma bayyana masa yadda suke gudanar da aikinsu. Bayan kammala ganawar, abokan aikin mu sun yi hira da ambasada Musa Mamman, wanda yake a matsayin magatakarda na wannan ofishin, ya yi wa manema labarai ƙarin bayani.
So babban abin da ya kawo nan da mun zo mu isar da godiya da gaisuwa ga shi Prime Minister, kuma mun kuma sanar da shi aikace-aikacen da muke yi a nan NNJC.
In za ku iya tunawa, NNJC dai hukuma ce da aka kirkiro ta wajen shekaru 53 da suka wuce. Kuma a dan wannan shekarun gaskiya an samu ci gaba sosai sosai wajen bunƙasa ayyukan ci gaba tsakanin Najeriya da Nijar. Abu ne da kuka sani, Najeriya da Nijar kamar ƙasa ce, kamar Hassan ne da Usaini. So komai ɗaya yake. A dan wannan lokaci mun samu an yi hanyoyi, aikin hanyoyi a nan border community tsakanin Najeriya da Nijar. An yi abubuwa dai kuma da yawa na ci gaba da issue na security. Babban abin da muke yi yanzu kuma shine wannan hanya dogo, hanyar railway da ake so zai fito daga Najeriya zuwa Maradi, zuwa kuma zuwa gaba a san yadda zai shigo cikin nan. Kuma abu ne wanda kuka sani zai abu ne zai kawo ci gaba sosai wajen bunƙasa kasuwanci, bunƙasa aikin noma, bunƙasa dangantaka tsakanin mutanenmu na ƙasashe guda biyu.
Daga nashi waje, ministan tsaron ƙasa Janar Salihu Modi a yau ina Laraba shi ma ya ba da dama domin a gana da shi a ofishinsa. Ministan tsaron ƙasa ya gana ne da wata tawaga ta musamman ta dakaru na ƙasar Amurka da ke cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Makasudin ganawar shine na duba hanyar da waɗannan dakaru na ƙasar Amurka za su fice a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Idan ba ku manta ba, yau kusan watanni 2 kenan da gwamnatin majalisar keton ƙasa CNSP ta bayyana cewa ba ta da nuhin ganin dakaru na ƙasar Amurka a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar, domin su tattara ya nasu ya nasu su fice su bar wannan ƙasa ta ta Nijar, biyo bayan da suke wato zargin su da kuma kama su da gudanar da wasu ayyuka na shishigi a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar ba bisa ka'ida ba. Akan haka ne a yau ina suka gudanar da irin wannan ganawa ta keke da keke domin tattaunawa na ganin cewa sun sillace a cikin wannan kasa ta ta Nijar ba tare da tsangwama ba ko kuma fallasa. Daga nashi waje, ministan cikin gida Janar Muhammad Bubakar Tumba a yau innan shi ma ya gudanar da wata ganawa ta keke da keke a nan ofishinsa. Ministan cikin gida ya gayyaci gwamnoni guda takwas da ke cikin wannan kasa ta ta Nijar na dukkanin jihohi domin su gana da shi, musamman ma akan wa'insu al'amurka. Abokan aikin mu sun halarci ofishin ministan cikin gida kuma sun jo mana karin bayani ta bakin gwamnan jihar birnin Yamai, Janar Brigadier Asuman Abda Haruna, wanda ya bayani kan makasudin da ministan cikin gida ya gayyace su a wannan rana ta Laraba.
Ya kawo mana gaisuwa mai ƙasa, shi da kanshi ya kawo mana godiya shi bisa kan aikin da muka yi. To godiyan nan sai muka ce kenan an ba mu kuzari na gobe mu ƙara aiki da kyau saboda mutane su yaba, tunda saboda wannan an ka samu. Na biyu, mun ka aiki, mun ka zance bisa kan ceton al'umma ƙasa duk inda suke. Ya kamata, saboda gwamnati na da ƙarfin gwiwan ta kiyaye zaman mutane duk inda mutane suke, su kwan lahiya su tashi lahiya. To kun san 'yan ta'adda da ba su son kaman manomi da makiyayi su yi aikinsu da ya kamata, suna korarsu da ɗan gidajensu saboda ga damana ta yi kusa don kan mutane su yi aikin noma. To insha Allah, wanda ministry ta yi haɗi bisa kan bayan mai ƙasa ce komi aka yi a bar mutane su koma gidajensu su yi aikin noma saboda kowa ya samu abin da zai ci. To wannan insha Allah muna ƙoƙari saboda a cika wannan guri.
Daga nashi waje, babban daraktan ma'aikatar Duwan ta ƙasa, Kanal Abu Ubandawaki, ya kammala ran gadin da yake yi a jihar Damagaram da Maradi da kuma jihar Tawa kan umarnin shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar CNSP, Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman. Kanal Abu Ubandawaki ya bayyana cewa ya gudanar da wannan rangadi ne a cikin wayannan jihohi domin tattaunawa da su da kuma jin ta bakin su kan yadda suke gudanar da al'amuran su, musamman ma kan abin da ya shahi wato aikin duwan da kuma irin kuɗaɗen da suke sama ƙasa. Bayan kammala wannan rangadi, Kanal Abu Ubandawaki ya gayyaci manema labarai domin yin tsokaci kan irin abubuwan da ya shaida ma idanunsa. Ko me Kanal ya gano ma idanunsa yayin wannan rangadi? Ga abin da yake cewa gaban manema labarai.
Gaskiya ne, ma'aikatan gidan duwan suna nasu ƙoƙari sosai, amma Hausa suka ce ko ana da kyawu a gama da wanka. Don wannan rangadi da ni ya bani dama na ziyarci duka ma'aikatan gidan duwan na cikin jihar ga uku, kuma na ga yadda suke ta yadda aiki. Inda ya kamata mu sha kunne mun sha, inda ya kamata mu ce maza maza a yi kaza mun ce a yi, inda ya kamata sai an yi takardu kuma insha Allah za mu yi. Zance na biyu, kamar dalilin da ya sa wannan ziyarta da ni Kuma na sadu da abokan hulɗar gidan Duwan. Suwa na abokan hulɗar gidan Duwan? Su ne 'yan kasuwa. Su ma 'yan kasuwa, duk jihar da mun ka zo, mun yi taro na musamman da su, mun tattauna da su, sun haɗa mana abin da ke damuwarsu, sun haɗa mana abin da ke ci hana ci ka cin tuwo a ƙwarya, sun haɗa mana abin da suka jira a kama musu, su ma don su ƙara kamawa aiki shi kyau. Kuma kamar kuɗin da ake jira batalmanin ƙasa shi zamanto sun shigo. Hujja ta uku ita ce shugaban ƙasa ya umarce ni da in sadu da duka jama'an tsaro. Jama'an tsaro, kamar da kun ka sani, su ne ke kwantar da hankalin mutane, su ne ke tsaron lahiyar mutane, su ne a tsare da duka iyakoki na ƙasar Nijar. To haka zalika na samu dama cikin maimayan jihohi na yi babban taro kowace zone, kama inda akwai gundumar soji, mun taru duka inda wani mai sa tushe ma yake. Wannan saƙo da shugaban ƙasa bani na ba su shi. Abin da ya ce in haɗa musu, na haɗa musu shi. Kuma sun ɗauki alƙawali, insha Allahu wannan shaye da ya yi ba za su ƙetara shi ba. Za su ƙoƙari, za su kama jiki, komi ake so shi ta daidai, insha Allahu shi ta daidai. To yau sai in ce alhamdulillahi, mun kawo ƙarshe na wannan rangadi da mun ka yi. In kun diba kuna gani duka darakta darakta na gidan duwan suna tare da ni. Kuma gwamnan jiha, kowace jiha mun ka zo, shi da kai ne ka kokowa ya zaka shi tarbe mu, kuma shi na tare da mu sai mun ƙare abin da ya kama. Sai in ce alhamdulillahi. Kuma kullum ina ƙoƙari shi ma shugaban ƙasa ina sanar shi da abin da ake ciki. Abin da Allah ya samu gani da idonmu kenan mun ka shaida, ba shi na mun kai ba. Kuma in mun zo za mu ƙara ba shi haske. Wanda ya kamata shi kama ma ma'aikatan gidan duwan, insha Allah zai kama. Inda ya kamata shi kama ma duka jama'an tsaro kuma zai kama.
To ko dai shi ma daga nashi waje, ministan da ke kula da sufuri da kuma aikin gine-gine, Kanal Salisu Muhammad Salisu, tare da rakiyar babban magajin da'irar birnin Yamai, Kanal Bubakar Sumana Garance, a wannan rana ta Laraba ne da sanyin sahiya suka gudanar da wata ziyara ta gani da ido a nan unguwar Idegon N da ke nan babban birnin Yamai, bayan Santar Ayire da kuma Fenifoot. Kanal Salisu Muhammad Salisu ya je ne domin ganin wani aiki tukuru da wani ɗan asalin ƙasar Nijar mai kishin wannan ƙasa ta ta Nijar, babban jagoran kamfanin na Na'ibati Sarl, wato Alhaji Salifu Buda, wanda ya yi wani aiki tukuru na taimaka ma gwamnatin shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar keton ƙasa CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani. Alhaji Salifu Buda ya gudanar da wani aiki ne na gyara tituna, musamman ma na bayan Santar Ayire da kuma Fenifoot, a wannan yanayin da ake fuskantar wato damana. Salifu Buda ya yi aikin jan daɓe ne da kuma guduron, wanda a kiyasi kuɗaɗen za su iya haura ma sefa miliyan 800 da ya sa musamman ma kyauta ruwan Allah na taimaka ma gwamnatin CNSP a wannan yanayin. Minista Kanal Salisu Muhammad Salisu tare da wato wannan tawagar da ke dafa masa baya sun gudanar da ziyara ta gani da ido a wurare daban-daban da ake gudanar da irin wannan aikin da a halin yanzu ake ci gaba da gudanar da wasu ayyukan. Minista a jawabinsa gaba al'umma ya yaba matuƙa kuma ya jinjina ma Alhaji Salifu Buda akan wannan aiki na sadaukar da kansa da ya yi na taimaka ma wannan ƙasa ta ta Nijar. Minista Kanal Salisu Muhammad Salisu ya bayyana cewa wannan abin koyi ne zuwa ga attajirai da ke cikin wannan ƙasa ta ta Nijar, musamman ma zuwa ga Alhaji Salifu Buda da ya wannan aiki tukuru na gyara wato wa'annan hanyoyi wanda ya yi domin kansa kuma saboda Allah. Ya bayyana ƙoƙarin da ya yi kuma ya jinjina masa da sunansa da sunan shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, wanda ya bayyana cewa ba shakka 'yan kasa da kuma gwamnatin CNSP ba za su taba manta da Alhaji Salifu Buda akan wannan aiki da ya yi na gyara wannan kasa kuma da nuna kishin kasa. Yayin da shi ma Alhaji Salifu Buda ya bayyana cewa wannan aiki ya yi shi ne tsakaninsa da Allah, musamman ma na ganin cewa ya ba da tashi gudunmuwa domin gina wannan kasa ta ta Nijar, wanda kuma wannan ba shi ne na farko ba.
Idan ba manta ba, Salifu Buda ya saba ba da ambulance wato guda biyu domin taimaka ma marasa lahiya da kuma gidaje wato da gadaje na kula da marasa lahiya a wato yankin Matankari, wanda bayyana cewa ya yi shi ne tsakaninsa da Allah. Yayin da daga bisani kuma ɗaya daga cikin amannai kuma makusanta na Alhaji Salifu Buda, Bubakar Waru, ya yi wa manema labarai ƙarin bayani kan dalilin da ya sa Alhaji Salifu Buda ya yi wannan aikin na sadaukar da kansa.
Saboda muna cikin lokaci wanda labu sanunu zancen na ƙasa ne, ya ce to lalle zai nuna da zancen ƙasa ne, daidai gwargwado arzikin da Allah ya hore mishi zai sa shi kowa ya unhwani da shi. Shi yasa kuke ganin ya ɗauko hanya kwatamcin kilo 3 da metar 700, wanda wani wajen ya ce zai yi musu kwalta, amma ya fara, kun gane shi can baya. Wani wuri kuma inda ke da rere kamar wannan wurin, ya ce zai kawo latirite ya sa don mutane su ji daɗin kai da kawunsu. Abin da an muharin wannan taro namu kenan, kuma Allah ya saka da hirin, Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara jagoranci na sozan da ke ikon mu yanzu.
To madalla, masu kalamar sauraron mu, abinda ya sauwaka kenan da wannan karin bayani na wannan aiki na Alhaji Salifu Buda muka zo ƙarshen labaran namu na yau. A madadin ilahirin abokan aiki waɗanda suka dafa muka gabatar muku da wannan labaran da ya shahi wato labari ne na manya kawai na wannan rana ta Laraba. Musamman ma Alhaji Abakar Bizo da ya tsara su, ni da na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Jibilar Bagi nake fata Allah mai kwa mai komi ya sake salamu da alherinsa daga nan Télé Sahel. Assalamu alaikum.